Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 14 ga Nuwamban 2016, aƙalla mutane tara suka rasu a arangamar 'yan sanda da 'yan Shi'a a Kano. Daga cikin waɗanda suka rasu har da ɗan sanda guda ɗaya. Arangamar ta afku ne akan hanyar Kano zuwa Zaria, yayin da 'yan Shi'a magoya bayan Sheikh Ibrahim Zakzaki ke yin tattakin alhinin kashe Imamu Husaini, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Rabi'u Yusuf ya ce mutane da dama sun jikata a hatsaniyar, ciki har da 'yan sanda guda huɗu. A cewarsa, 'yan sanda sun yi amfani da hayaƙi mai sa hawaye ne domin tarwatsa dandazon 'yan Shi'ar. A wannan halin ne ya ce, 'yan Shi'ar sun kashe ɗan sanda guda da kwari da baka, sannan suka fara harbi da bindigarsa. Da haka ragowar jami'an 'yan sanda suka ga babu makawa sai dai su ma su buɗe wuta. Sai dai kakakin harkar musulunci a Najeriya, wato ƙungiyar 'yan Shi'a ɗaliban Sheikh Zakzaki mai suna Ibrahim Musa, ya shaida manema labarai cewa sam ba haka lamarin ya faru ba. A cewar Ibrahim Musa, 'yan sanda ne suka tare hanya suka buɗe wa masu tattaki wuta, kuma ya ce 'yan sandan sun kashe kusan mutane 100, ciki har da mata da ƙananan yara. Sai dai ba zai iya tantance adadin ba saboda 'yan sanda sun kwashe gawarwakin. A watan Oktoban 2016 ne dai rundunar 'yan sandan jihar Kano ta haramta tattakin da 'yan Shi'a ke yi zuwa Zaria, bayan da ta ce hakan na haddasa rikici cikin al'umma. Tun ƙarshen shekarun 1970 ne ake ta bugawa tsakanin Sheikh Zakzaki da mabiyansa da jami'an tsaro a Najeriya. Amma lamarin ya munana a cikin watan Disamban 2015, inda yamutsi ya ɓarke tsakaninsu da sojoji a Zaria. A nan ne sojoji suka yi ta kashe 'yan ƙungiyar. A alƙaluman da gwamnati ta fitar, ta ce an kashe mutane 347, yayin da 'yan Shi'a suka ci an kashe musu dubunnan magoya baya a lokacin. Bayan nan ne kuma gwamnatin jihar Kaduna ta ce ta haramta ƙungiyar. Shi kansa jagoran tafiyar Sheikh Zakzaki sai da aka lahanta masa ido guda, kuma tun a lokacin aka tsare shi ba a sake shi ba sai a watan Yulin 2021. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku ci gaba da sauraron Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi kowace rana.